اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدي لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Shehu radiyallahu anhu mun ji jiya a hanyarsa ta hajji, a kan hanyarsa ta hajji karɓaɓɓiya, ya haɗu da shehi babba, Shehu Sayyidi Muhammad ɗan Abdurrahman al-Azhari, wanda ya sauka a Jurjurata Bizuwawata bi qurbil Jazair, kusa da Jazair, kusa da Jazair. To a nan Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Kalwatiya. Wannan ɗariƙa ita ce wacce Shehu Tijjani ya zauna a kanta har Allah ya bashi samu ɗariƙa Tijjaniya. Kuma ita Shehu Tijjani ya laƙanawa duk sahabbansa wanda ya haɗu da su kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Kafin Allah ya bashi tasa. Bayan haka kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya haɗu da ba'arin waliyan Tunis. Mun gode Allah, Afirka nan cike take da waliyai masu girma, masu albarka, malamai, arifai, wanda suka ɗau musuluncin, suka ɗau imanin, suka ɗau ihsani. Har ministan ilimi na Morocco, bawan Allah ne, ana hira da shi a Dubai, yake cewa mun gode Allah, musulunci daga gabas ɗin nan ya zo mana, musulunci daga gabas ya zo mana, amma mun gode Allah, imani da ihsani yanzu daga yamma ake lafto shi a jirgi ake kawo. Wannan shine gaskiya. Saboda me? Magana ce mai tsaho, mai tsaho. Dama Sayyidina Ali, Allah ya girmama fuskansa, da ya ga gabas ɗin ta sa wasa, kaza, abubuwa ne da ba a so ma a faɗe su, sai a faɗi laifin manya kuma a shiga cikin wani laifi. Sayyidina Ali da ya ga gabas ɗin ta sa wasa, ya ɗauke kalifancin ma gaba ɗaya daga gabas ɗin, daga Madinan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dawo Kufa. Ya dawo Kufa, ya zama nan ne gidan kalifancin, nan ne kaza, har ya rasu a nan. Daga nan kuma abin ya ƙara gaba, ya yi Sham kuma, Siriya, Siriya. To, wannan haka Allah yake, musuluncin nan rai ne da shi, abu ne mai girma, ba ruwansa da wai sai gari kaza, ko kuwa sai jama'a kaza, ko kuwa sai mutane kaza. Duk wanda suka riƙe shi da kyau, suka yarda nasu ne, suka abu, to su ne za su yi tashansa duka baki ɗaya. Wannan kenan. Shehu ya haɗu da waɗansu daga cikin waliyan Tunis, ya haɗu da Sayyidi Abdurrahman Rahawi, Abdussamad Rahawi. Amma shi Abdussamad Rahawi yana ƙarƙashin walittar wani shehi. Ya haɗu da shi 1186. Yayin da Shehu ya fita daga Tunis kuma, Shehu ya yi Misira, dan ya je a kan hanyarsa ta hajji, dan ya je ya haɗu da Shehu Mahmudu. Haka dai da ake tafiya. An ce Ismail Azim haka take. In ma ka je ka samu, ko kai ka je ka kai, ko wani ya zo shigewa ya baka. To, wannan da haka ka'ida take. Amma yanzu, albarkar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, albarkar faila, albarkar abu, kana zaune cikin gida amma sai a abu. Da ba zai yi ba wannan. Shehu ya shiga Misira don ya haɗu da shehinsa, Shehu Mahamudu Kurdi radiyallahu ta'ala anhu. Duk da haka dai yan uwa, kar ku ji muna faɗar wannan sauƙi abun, duk da haka fa a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari, kar mutum ya sakaci, kai ya wasa, kar mutum ya sakaci, kai ya wasa. Ya zo Misira don ya haɗu da shehinsa Mahamudu Kurdi, Shehu Mahamudu Kurdi radiyallahu ta'ala anhu. Yayin da ya zo wajen Sayyidi Mahamudu Kurdi, haɗuwar farko, Shehu Mahamudu Kurdi ya ce masa, na san da zuwa masoyin Allah, kai masoyin Allah ne duniya da lahira, kai masoyin Allah ne. Shehu Tijjani dan ya yarda da shi, ya san shehi ne bai kowarta, amma dai ya yarda. Shehu Tijjani ya ce masa, ta ina ka samu wannan magana? Yanzu muka haɗu da kai, ta ina ka samu wannan magana? Wai sai na Umar radiyallahu anhu ya ji ka yabo wani mutum, sai ce, kun taɓa haɗa kasuwanci tare? A'a. Kun taɓa tafiya tare? A'a. Shi ne za ka zo kai mana sakaci na ɗau bulala ta duka. Yi wannan ba za ka zo ka ce, insha Allah. Yu'rafu halin nasu fil asfari. Shehu ko? Mun gode Allah. Shehu ya ce masa, ta ina ka san wannan? Ina ka samu wannan magana? Ya ce daga Allah. Arifi ne, ashiki ne, yana daga cikin wanda ana zance da su hadisi. To sannan Shehu Tijjani ya gaya masa, to akwai magana, ina Tunis na yi mafarki na ganka, na gaya maka cewa ni tagulla ne, ni tagulla ne dukkana. Sai ka ce mun ni kuma zan mai da kai zinari. Sai ka gaya mun haka. Na ce ma ni tagulla ne dukkana, kai kuma ka ce mun za ka mai da ni zinari. Yana gaya shi sai ce ai haka abin yake, haka abin yake, yanda ka gani ɗin nan haka yake. To bayan na yi kwanaki ina tare da shi, ina tare da shi, nan da bautar ta motsa kuma izini ya zo, izini ya zo. Ya ce mu, me abin neman ka? Wanda kake nema ne? Da kake? Sai na ce masa, ƙurbaniya babba, ƙurbaniyatul uzma ita nake nema. Ya ce, ai kai kana da abin da ya fi wannan. In ke wannan nema ka zo kake ta wani wahala. Kai kana da abin da ya fi wannan. Sai na ce masa, a kanka, ma'ana ka lamunce mu, ka ɗaukan mun? Ya ce, ƙwarai kuwa, na ɗaukan ma. Shehu dan daga nan zuciyarsa ta yi daɗi, ya san waɗannan bayan Allah da suka ɗauka wa mutum abu shi ke, shi ke. Sannan bayan Shehu ya je hajji ya dawo, radiyallahu ta'ala anhu, ya kuma dawowa hannun shi Shehu Muhammadu Kurdi. Shi ya ƙara jaddada wa Shehu Tijjani wannan ɗariƙa ta Kalwatiya, wannan ɗariƙa ta Kalwatiya, kuma ya ƙaddamar da Shehu Tijjani a cikinsa, kuma ya hore shi cewa ya ba mutane ma. Shehu Tijjani al'adarsa tun Tilmisana haske ya bayyana a gare shi, amma da mutane sun yi kusa da shi, kore su. Duk zo su sa girman kai da san jama'a da kaza, kuma duk a bazancen Allah ne, duk gaba ɗaya. Yanzu ga wannan shehi ya ce, to yanzu kuma ka sako, yanzu kuma ka dinga ba mutane ɗariƙa, kuma ka tarbiyyantar da mutane. Inda Allah ya kai ka ɗin nan, kai ma kai ƙoƙari ka kai al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A bisa tilas ya tilasta Shehu Tijjani. Da ya ga Shehu yana ta zille-zille, ani kaza kaza, sai ce, je kai na yi ramana. Je kai na yi ramana. Ana akwai abin dariya wanda daga cikin ‘ya'yan shehunan mu sunansa da an faɗa an sani, ya je garin almajiran babansa, aka yi Ramana. Baɗi zan dawo a buɗe shi. Aka ce Allahu akbar, shehi ya yi ramana, shi kenan an gama. Shi kenan an gama. Ai sai gaban sa ya faɗi. Radiyallahu anhu. Ai gaban sa ya dawo gida da hadiyar da waye da waye, sai ya zo ya ajiye babansa. Ce wallahi na ari bakin ku, wallahi na yi musu. Ce ya aka yi? Ya ce kaji kaji kaji. Ya ba shi kana ba kai da su. Allah kai ne. Ce ai je ka shi kenan, ai tunda ka faɗa an yi. Faɗin ku aka buɗe. Aka faɗa an yi. Duniya da lahira akwai masu ramana, Allah ya ba mu albarka. Da gaske. Babu wasa da bayan Allah. Ba haka mutum zai tashi a ci faɗi fankama wannan a'udhu billahi ba mu san wa'annan ba ma. Ba mu haɗu da ƴan wa'annan ba, ba mu san su ba ma, ba kaza kaza. Amma in ka haɗu da masu ramana, kai da kanka ka san masu ramana ne. Ƙwarai da gaske. Kai da kanka ka san masu ramana ne. Akwai wanda ya je yana neman shugabancin ƙasa a Ghana, dan dai karo kuma na ƙasar mu wani, amma a Ghana ya je yana neman, ya je ɗaya daga cikin wayannan shehunan namu masu ramana, ya faɗi abubuwansa, ya faɗi abubuwansa. Ce, ga kujera nan ka yi zauna, har kujerar nan ka zauna. Ya hau ya zauna, ce to an naɗa ka. Ɗaya kake so ko kuwa ai bi ai, to kana so kuma ya ce to ko zauna, to kuma tashi ka kuma koma. Sai da ya hakan kuwa. Sai da ya hakan. Da masu ramana za ka. Amma na ƙasashen namu da an yi abubuwa ne masu yawa. Masu albarka wanda sun ramanonin haka da na sarauta da na kaza da na an yi. Allah ya ba mu albarka. Ya ce na yi ramana. Fa ƙara lahu, sai Shehu Tijjani ya ce alhamdulillah, yanzu kam na san yanzu ba ƙarfi na ba ne, ba kaza ba ne. Wannan fa duk zancen ɗariƙar kalwatiya ake. Zancen ɗariƙar Tijjani akan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai ramana. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma duk mu ba ma almajiran Shehu ba, nasa almajiran sa ne. Ashabuka ashabi wa fuqara'uka fuqara'i wa talamizatuka talamizi. Sahabbanka ba kaman ba, a'a, kawai sahabbai na ne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fadalla Allah ce, wanda yake so sai ya shiga ya samu. Shehu Muhammadu Kurdi ya gaya Shehu Tijjani abubuwa da yawa, da yawa, da yawa. Ya ba Shehu Tijjani labarinsa shi ma tafiye-tafiyen da ya yi da abin da waliyai. Da ba za a naɗa ka walita ba sai ka yi yawo, sai ka yi siyaha, tafiya. Tafiya. Ga ta Shehu nan, ga kwanakiriya, siyaha ta. Shehu yana cewa, ni ban san me dalilin wannan tafiya da aka harani bi har maula, aka ce dole sai na yi ba. In dai wani abu za a naɗa, an naɗa ni tun ina tsumman jego. Wa fuqtu bil irfani kullal qawmi ko lam adr mujiba siyahati allati qaharani biha al maula wa illati qad bari'at qabla bulugh al tun gabanin ma ai mafarki mun gama wayannan da abubuwa. To amma sai an ce waliyar shiga za ta tafi can kai. To sabida tafiya tana da ƙarin wayewa, ka je ka ga mai zafi, ka je ka ga mai sanyi, ka je ka ga mai wulaƙanta jama'a, ka je ka ga mai karɓar jama'a, ka je ka ga marowaci, ka je ka ga mai kyauta, ka je ka ga mai addini, ka je ka ga ɗan sakaci, ka je can a kore, ka je can kaza, ka zo wani wajen ma, wani wajen daga Allah kuma kana sauka ciwon malaria ya taso malam. A ce kuma ikon Allah, ai shehi kuma yanzu ai jiya ake, sai an nemo likita. An nemo likita. Bila bula hurimtu ta'amal Ma'qil, faqad hurimtu nawma inda manzili. Ga gashi na abamman kuma wal qabdu adali hulaka aidan. Ya rabbi ya Rahman zidna khairan. Damkar ta dawo kuma. Ai wani waje ba, ai wani kuma da ya tafi ma kuma a can kuma shi kenan za a ce Allah sarki. Ya Da ya yi. Saboda shi ma Shehu Tijjani a cikin siyaha yake, radiyallahu ta'ala. Tun da ya fito dai kaga ba a koma gidan ma gaba ɗaya har ma aka mutu kuma. Aka dawo ba kuma ma ba a ma koma gida ba. Da sababin haɗuwarsa tare da Shehul Hafanawi, shi Shehu Mahmudul Kurdi yake faɗa, da haɗuwarsa da Shehu Mustapha al-Bakari radiyallahu anhu, wannan ma'abocin salatul fati. Sannan kuma ya sallami Shehu Tijjani, kuma aka yi sallama bayan dawowa daga Misra, abubuwa da sun faru ƙwarai da gaske. Kuma gidan har yau yana nan inda Shehu Tijjani ya sauka, gidan Shehu Mahmudul Kurdi. To bayan haka kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu a tafiyarsa Maka, a Maka, Maka, alhamdulillah, kowane gari ma ya wali, bare garin da ɗakin Allah yake, bare garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bare garin da musulunci ya sauka, imani ya sauka, ihsani ya sauka, bare garin da Qur'ani ya sauka, komai, garin da aka yi fatu Makkata da abubuwa, garin da nan ake zuwa a yi hajji, garin da Arfa take, garin da Safa da Marwa take. Yau wayannan abubuwa duk waɗansu abu ne gasa a zahiri, amma duk wani abu na batini take nunawa. Akwai abin da suke nunawa. To kowane gari ma yake da wani namiji wanda yake ɗaukan tajallin Allah a wannan garin, bare Maka dole. Wani zai ce, to yanzu har wannan makanta, a wannan maka ce yanzu. Ina ruwan Allah. Walittan na nan, waliyan na nan, bayin Allah na nan, koman na nan, amma aka wa garin fenti da jalala ba ta wasa. Annabin ma ba kowa ba ne a wajensu, to bare kuma ka faɗi wani. Ha a kowace ƙasa ma za a yi ma abu, in ka isa ka je Maka ka yi wazifa. In ka isa ka Maka ɗin nan zuwa 1930 ana yin da'irar wazifa a harami da komai da kyalle da komai, saboda shehun Makan gaba ɗaya Alfa Hashim, jikan Shehu Umar Futi. Da Abdulaziz yana kallo bayan da zai yi. Sai da Alfa Hashim ya rasu, sannan suka daddatse abubuwa, suka soma fasa kaburburan sahabbai da na sharifai da na, amma zamaninsa babu, babu. Shekara 5 suna ɓarna kuma gausi ya fara zuwa. Shehu ya shige ta kuma 1935, radiyallahu anhu. Ya shiga Makan da la'asar, amma da isha tare suka ci abinci da Abdulaziz, kuma shi ya kira Shehu. Shehu ya ce, wannan ya nuna yadda yake son malamai, to kuma a ɓoye kuma akwai magana da Shehu ba zai faɗa ba. Wannan ya nuna su yi aikinsu da abinsu da kaza. Kuma a wannan lokaci 1935, faila ta sauka da shekara 6. Shehu ma bai sauko sosai yanda kuma za a ji tausayin ƙasashen su, za ka gan shi ɗan kare ka san haza huwa Abdullazi la yuzahamu, yana ɗawafi, kowa na kauce ana kai, wannan shine Abdullazi la yuzahamu. Nan su sarkin namu bayan ra'ayi suka fara tasowa tun daga wannan lokaci. To haka, to haka. To kuma suka yi ta abu da ya ɗan falle sai da kuma wannan sirrika na Allah suka koma kuma sannan fetur ya zo, kwaye ya zo, abubuwa ya zo, sannan kuma duk waɗannan abubuwa. Shi ne ɗan yanzu, yanzu yake kallo. Yanzu yake kallo. To kuma albarka annabi gaba kuma bai san gaba sai ta kuma komawa inda ake ciki. Yauwa, ta kuma koma inda ake ciki. To don haka akwai waliyai, kuma yanzu waliyai da wani kana Gaya ma wani abun mamaki kawai ya gudu ya baka, ya gudu ya baka. Dan ka je ka tona ma asiri kuma wahabiya su kore shi ko su bubbuge shi. Ga Indiya wannan bayan Allah, bare ka je Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ɗin nan malam haske da kuma ga Turkawa, mutanen Turkiya dukkan su baye ne, su baye ne, ga kabilu kala kala duk ga suna. To Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shigar sa Maka bayan ya gama, ana ya gama da tawafin farkon zuwa da kaza, kuma akwai cikon magana. Yana masaukinsa yana karatun Hikamu bin Ata'illahi, kawai kadin ya zo ya ce masa, shehi na ya aiko ni wajen ka, kaza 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 kaza. Ina shehin da ka yake kaza kaza? Dama ya ce kai yake jira, kai yake jira, kaza kaza, duk abubuwa suke. To jiya ya ce a ba a ganin su, amma dai duk ga abu, duk ga kaza kaza, duk ya gaggaya wa Shehu ta radiyallahu ta'ala anhu. To shine wannan, shi ma mutumin Indiya ne, Abdullahi Hindi, sai dai Ahmad bin Abdullahi al-Hindi, mutumin Indiya ne. Bi Makkal musharrafatul mu'amaka, Allah ya ɗaukaka, ƙara mata girma akan girmanta, ɗaukaka akan ɗaukakanta, da ƙasaita akan ƙasaitakarta, da aminci akan amincinta. Ya ba Shehu Tijjani sirri babba. Kusan wa'annan asararai na ikhtiyari ba na ɗariƙan ba, san duk da galibi daga Abdullahi Hindi ne, sai wanda aka ƙara daga wajen Abdul Sammani da kaza. Kuma annabi ya jaddada Shehu Tijjani, kuma sannan shi kuma Ismail Azim suka ta faranya a gare shi da ba su da adadi. Ya ba Shehu Tijjani sirri babba, kuma ya nemi Shehu Tijjani radiyallahu anhu zai sa shi halwar sati ɗaya dan ya ƙara wani fatahin. To dai kaji shehunai ne raɓaɓa, kowane an je akwai iya fatahin da zai ce yana so kai. Amma yanzu shedanci malam, mutum bai samu komai ba, ko wanda yake ya bai komai, amma da ka ce masa ga lamarin Allah ka ƙara kaza kaza, wato ana so in canza shehi, ba shi ma ka canza shehi, kuma ya ce ma ɗaya ake. Me ka samu a nan? Ina iya ƙafarsa? Ina kaza? Shehul hali ne ko shehul wani? Abubuwa ne yadda ka san jami'a, menene ake cewa? Department kala-kala ne. Kala, haka ita ma hadara ai. Wani ka koyi soyayya a wajensa, wani ka koyi kaza a wajensa, wani ga abin da za a koya a wajen kowanne, kuma kowanne ya amfane ka duniya da lahira. Yana da abu. Ga dai suna muna karanta, muna ta gaida su a sirrin ziyara. Jazallahu anna jami'a sadatina al-mufidina, al-mujizina lana, wal mufidina lana, wal murshidina lana, wal murabbina lana, wal murakkina lana. Allah mai iko ne ɗaya ya haɗa wannan abubuwa. Amma wani abu ikon Allah. Za ka ji yanzu shehunan suka yi da wajen shehunai nawa ya haɗa su, gashi na a cikin littafin sa Ƙadamul Wusul. Ya ce shi kuma duk abin da ya samu a wajensu na zahirin da na baɗin da gabaki ɗaya, farkon wanda zai fara wa ijararsa Shehu Ibrahim. Ya shi duk gabaki ɗaya. Ka gani? Ya ce zai sa Shehu Tijjani halwa sati ɗaya. Za a yi mabuɗi, Allah zai mafati irin na walƙiya. Mu yanzu 'yan duniya da an ce fatahi ana nufin kuɗi, yanzu Allah ya kawo shi. Fatahi ne. Akwai babban fatahin a baki ɗaya, shiga hadaran Allah da ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna fatahna laka fatahan mubina, fatahan qariban, fatahi mutlaqi. Duka su na wayannan. Amma sai Shehu Tijjani ya ƙaurace wa halitta duka. Sai ya je ya shiga ɗaki, a gan shi kai ya gani. Ba za ka, tunda shi ma shehin haka yake, shi ma ba a ganin sa. Duk Wannan magana da suke da Shehu Tijjani, aike ake, sai dai ya rubuto, hadimi ya zo ya kawo, shi kuma ya rubuta ya kawo, ya je ya kawo. Shi ba Shehu Tijjani bawan Allah, sauƙinsa da rahamaniyarsa, so yake Allah ya bashi abin da ba sai an yi wannan wahala, sai an yi wannan wahala, sai an daina cin abinci mai cin mai rai da kaza da ya masa shi da ba zai iya wannan abu ba. Sai ce to, ga wa'yansu asiraran da ba sai ka yi wannan ɗin ba, ya ba shi. Ya ce kuma ina nema ka yi wa ɗana izinin abin da zai iya karɓa, kuma ga hadimi na ma wanda ya ta hidima, ka ba shi ma iya abin da zai iya karɓa. To da ya ce yana sai ya ce kar ka damu, ba ni da izinin wani ya gani ina da rai, amma ranar kaza zan rasu, kuma wannan abin ya tashi, wannan abin ya tashi, ka zo ka yi mun wanka, ka yi mun sallah, ka yi komai, ka yi mun komai, amma za ka haɗu kuma da wanda ya fi ni ma shi ne a gabana, shi kuma ana ganin sa. Za ka haɗu da Abdulkarimu Sammani, shi kuma yana nan Madina, shi kuma za ka haɗu da wani kudubin yana can Madina, zai wadatar da kai ne. Za ka haɗu da kudubi bayana, ya isa ma ni ga bayin Allah. Ga Shehu, fadar ha ila shekhin alamin ni maqama. In ji Shehu. To gaskiya, daga ana jahiliya, kai baka amfani mutum, shi bai amfani da tafi wani waje, ko ka amfani can. Kuma ya yi wa Shehu Tijjani bisharori, ya gaya Shehu Tijjani radiyallahu ba makawa ka hau muƙama Abul Hasan Shazali. Abun mamakin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba abun mamaki ba ne. Duk waliyan da suka haɗa shi masu gare su cewa za ka hau muƙamin Abul Hasan Shazali. Saboda Imam Shazali ba ƙarami ba ne cikin walitaka. Radiyallahu ta'ala anhu. Shi ma Shehu akwai abu ma a zuciya. Akwai abin da manzo Allah ya ajiye masa sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan shehi ya gaya Shehu Tijjani cewa zai mutu ranar 20 ga watan Zulhijja, watan hajji, in ya kwana 20, to nan zai mutu. Nan zai mutu. Shehu Tijjani ya nan zai iya ganin sa kuma a yi jana'iza da shi da komai. Yawa Shehu Tijjani wasiya da ɗansa. Shehu Tijjani ya bashi. Shi ba shi da izinin ya ba ɗan. Amma yawa Shehu Tijjani wasiya, Shehu Tijjani ya bashi, ya ba wa ɗansa ba'alin asirare. Da ya rasu kuwa, shi kenan Shehu Tijjani radiyallahu ya kiyaye wasiyar nan, ya ba wa ɗan abin da zai iya bashi, ya ba wa kadimin ma abin da zai iya bashi. Saboda ba kowanne ne za su iya ɗauka. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya Madina manzo Allah bayan an gama aikin hajji, ya tafi ziyarar manzon Allah, Allah ya ɗaukaka Madina, ya girmama ta a bisa girman ta, ɗaukaka a bisa ɗaukakar ta, da ƙasaita a bisa ƙasaitakarta, da haskenta da daɗinta, don ziyarar kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗaukaka shi, ya girmama shi, ya kusata shi a ya je ya ziyara, ya ba da haƙƙin ziyara da komai, reshe ya haɗu da asali. Da cikin kwarjini da abin da ne masu muƙami irinsu, ziyara irin ta masu muƙami irinsu. To bayan haka kuma Shehu Tijjani kuma ya nemi bayan Allah kuma na nan Madina, kuma ya nemi wannan shehi da shehinsa Abdullahi Hindi ya masa, Ahmadu Hindi ya masa ishara da shi, Abdulkarim Sammani. Ya neme shi, shi kenan ya zo ya same shi, suka haɗu da kuɗubi babba, Sayyidi Muhammad bin Abdulkarim Sammani, Allah ya yarda da shi. Yayin da ya haɗu da shi, ya gaya wa Shehu Tijjani duk lamarinsa, za ka zama kaza, za ka hau kaza, za ka yi kaza, har ƙarshe. Duk sai da ya gaya Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Duk abin da Shehu Tijjani zai, sai da ya gaya masa. Wato, alhamdulillah, yana da kyau da ya jin irin wayannan labarai. Lamarin walitta abu ne a sarari, masu kashafin masu ganin abu, lamari ne a sarari ƙwarai da gaske. Bayan Allah ne gaskiya.
Da gaskiya ba yanzu da abu ya zama, har yanzu ma haka ne. Yan arika wani suna suke a yafa arzaci mutum ya faɗi abin da ya ga dama ne, ko ya takamar da ya ga dama, ko ya la'anta wanda ya so, ko ya kaza da abin da ya so. To ya nemi Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zauna kwana 3 kawai, sai ya runa shi. Zan runa ka kwana 3 kawai. Shehu Tijjani ya ce, a shehi, ba ka ce kaza kaza ba, ta ana ya ka runa da ba kuma. Wata runa kuma za a yi. Kuma Shehu Tijjani ya riga ya shiga ƙarƙashin Mahmudul Kurdi. Duk abin da yanzu a cikin Allah ya riga ya shiga ƙarƙashin Mahmudul Kurdi. Ya ga Mahmudul Kurdi ya isan masa, ya ce masa Shehu da ya runa. Sai dai kuma ga asraran da nake so, ga asraran da nake so, ga asraran da nake so, ga asraran. Ce wannan ƙwarai da su, sannan ya ba Shehu Tijjani su. Duka ba akwai abubuwa wanda kusan wurdan ikhtiyari na zaɓi ne da muke kusan kuma su ma daga shi wannan Sayyidi Muhammad bin Abdulkarim Sammani aka samu su. Kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi Shehu Tijjani su duk gaba ɗaya. Yau Shehu Tijjani izini a cikin dukkan sunaye da abun ambatan sosai, zahirinsu da batinsu, a dunkulansu da a faffasa su duk gaba ɗaya. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi hajji shekara ta 1187. 87. 1187. Shehu radiyallahu anhu ya yi hajji. A shekara ta 88, Shehu ya dawo daga hajji, ya dawo Misira, sannan ya dawo Tunis, sannan ya dawo Jazair. A wannan hanya, Shehu Ibn al-Mushri, shi mai bamu wannan labari, yake cewa ni kuma a wannan shekara na haɗu da Shehu Tijjani, ya dawo daga hajji. Bayan ya dawo daga hajji, 1188, na haɗu da shi a Tilmisana. A Tilmisana. Sai ya min izini in yi suluki a ɗariƙar Kalwatiya, ya laƙana wa Ibn al-Mushri. Dama dai ita Shehu Tijjani ya dinga laƙana. Ya laƙana min na yi suluki a ɗariƙar Kalwatiya, wadda shehunsa Mahmudul Kurdi ya ƙaddamar da shi a kanta. Ya min izinin wurdanta da ba'arin asraranta, abin da zan iya faɗa da abin da ba zai faɗi ba. Ke mana. Abin da ba zai faɗi ba. Allah ya saka mata da alkhairi. Kasan Muhammad, kasan Ibn al-Mushri an sha daɗi. Sai Allah ya saka mata da alkhairi. Lallai abin da yawa. Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma dai mu faɗa, Allah ya saka shi da alkhairi. Sannan daga nan ya banna a nan kuma, shi kuma ya tafi Fas, ya niyya zai tafi Fas. Hijira tana 1191. Kaga sun yi shekara wajen 2 kenan. Sun yi shekara wajen 3 da shi a nan. Sannan Shehu Tijjani ya tafi Fas. Wannan shine shigan Fas na biyu kuma. Shi kuma Shehu Tijjani ya yi niyyar zuwa ya ziyarci kakansu kuma hubararsa yana nan a Fas. Maulaya Idris. Ana ce mata daular 'ya'yan Idris, daular Adraris, daular 'ya'yan Idris. Shehu radiyallahu anhu. To shi kuma a wannan hanya akwai gari yana nan a cikin Maroko, ana ce ma Wajdata. A wannan hanya ya haɗu da kuma babban khalifa, babban almajirinsa, Sayyidi Ali al-Harazimi. Ya fi riga haɗuwa da Ibn al-Mushri. Himma tana sa wanda ya zo a ƙarshe yanzu yanzu ya zo a farko. Abin da a himma ita kuma da rabo daga Allah, Allah ya ba mu. Mushri yana cewa, "Wa ma darrani anni ataitu mu'akhkhara, sabqiya ma'lumun lada al-qalbi." Bai cuce ni ba ni na zo ƙarshe, dan bai samu kosu ba. Bayan kosu ya zo, Kaza. Ai zai samu ƙwallo kai duke bai cuce ni ba, ni na riga kowa a gani na. Kai ka zama haka, ka kai ka riga kowa, ni na riga kowa a gani na. To lalle ka dai an faɗe ka ga an faɗi kada ka sai an faɗe shi. Baƙaƙe da farara, kowane gidan faya ya ga mushi saboda himma. To Shehu Tijjani haɗu da almajirinsa sai dai Ali al-Harazim Ibn al-Arabi Barada, wanda ya haɗa Jawahirul Ma'ani, wannan littafi mai albarka, a gari da ake cewa Wajdata yana nan. Shehu Tijjani radiyallahu anhu a hanyarsa ta Fas, Shehu Tijjani ya sanar da kansa, suka haɗu da Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya sanar da kansa, ya tuna masa, saboda shi shugaban namu sai da Ali Harazim ya yi wani mafarki, an ce masa shehin da zai haɗa ka da Allah shi ne Ahmad Tijjani kaza kaza, amma da daɗewa har ya manta. Shehu Tijjani yana ganin sa, ya ce masa, kai ina mafarkin da kai aka ce ma kaza kaza kaza? Ai shi kenan ya ce a naɗe shago. Dan kasuwa ne, kasuwa, a naɗe shago. Kaza aka ce ai shi an gama kuma. Tun daga nan bai rabu da Shehu har fitar tafiyar rasuwa. Tare da shi suka je Fas ɗin wannan zuwa na ziyarar Maulana. Suka zauna, amma niyyar ziyara Shehu Tijjani ya zo. Shehu Tijjani ya laƙana masa shi ma ɗariƙar Kalwatiya ɗin, ya laƙana shi sai da Ali Harazim. Sannan suka dawo da shi kenan, shi kan da shi da duk abin da ya mallaka ya bi. Ya bar kasuwancinsa, ya bar komai, duk abin da yake hannunsa na da kuɗi ya fi Shehu Tijjani, ya ba da shi cikin Shehu Tijjani. Allah ya yi masa albarka, Allah ya yi wa sunansa albarka, Allah ya yi wa kaza. Yau ko asirin ziyara bayan ka gaida Katimul Auliya, sai ka gaida shi. Assalamu alaika ya khalifatu Sheikh Siddiq al-Akbar Nasir Ali Harazimi radiyallahu anhu, sai ka gaida shi. Sannan ba dai duniya ya bari ya ba Allah ba, sai da ta zo kuma fitarsa ta rasuwa, ya fita banda gidaje, banda abubuwa da Allah ya ba. Garkarsa ma, gonakinsa, irin gonakin kayan marmari da ya bar dabino gindi 4,000. Dabino 4,000 suka yi ‘ya'ya, haka a wannan kuɗi ne mai yawa. Ya bar gindin dabino 4,000. Radiyallahu ta'ala anhu. Banda kuma a haka fa marubuci ne, haka ya rubuta Qur'ani da har rubutun hannunsa, ya rubuta Sahihul Bukhari da rubutun hannunsa, ga Jawahirul Ma'ani da rubutun hannunsa, sai da ga kuma littafin fassara Sahih Hamziya. Bai rabuwa da shan bai da amma kuma Allah ya shi radiyallahu anhu ya ce, mu yi zuhudu, mu ji tsoron Allah. Duniya ce dai, in dai muka ba abin da ya ce muka zauna a wallahi sai ta yi. Ma'anar wannan magana ba ka ai sana'a, a yi sana'a inda ake zuwa ka sa himma Shehu ka tafi. Duk abin da ake ka sa himma Shehu a zuciyar ka yi, ya zama waɗannan duk ba su ne a ba tuwo a gaban illa wannan sababin rayuwa ne don ka ciyar da iyalanka, kai ma ka huta da roƙo, ka ciyar da Allah, kuma ka yi hidima hadara ɗin. Hadara tana neman kuɗi ƙwarai da gaske. Kai da kuɗi a ka gani ƙwarai da gaske. Shehu Muzakir Maudi, Allah ya rahamshe shi, ya ba mu albarkarsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina cewa, wa ana cewa mutum zai iya samun wani kuɗin da ba zai iya kashewa ba. Ai wannan ƙarya ne. Tsoho ne ba na koko ma yana damunsa, amma ya dinga ƙirga ma kuɗi sai ka abin mamaki. Sai wai ana cewa wai mutum zai iya samun kuɗin da zai iya kashe. Wallahi ƙarya ne. Ce da zan sami iriyon.
Iliyon yanzu aka kawo ba sai in yi titi daga Kanan nan zuwa Ƙofar Gausi ba. Ya ka gani, kuɗi ya sha wuya ko bai? Allahu akbar. To kaga su hadaran Allah suke, ko kuɗin ma a hadaran Allah ake. Ya ce ko ire ne ya zo masa zai yi titi daga Kano nan inda yake zuwa Ƙofar Gausi. Ai ka san kuɗi ya sha wuya kuwa. To yanzu ga bawan Allah ya faɗa. To mu in iliyon ɗin ta zo ba sai mu yi titi yanzu daga Kaduna zuwa Ƙofar Gausi ba? Ko ba wata tarzoma? Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Allah ya saka wa mataimakanmu da alkhairi. Ko wannan zawiya ta mu wannan abubuwa, ai mun gode Allah. Daga Allah ba ƙarya, ba yaudara, ba kaza. Allah ya taso da hannunsa ya ji tausayin da Allah ya saka mata alkhairi, ya saka dukkan ƴan uwa da alkhairi. Kaza kaza, Allah ya ta bubuɗo mana mu ta hidima cikin faida. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuɗi su tawo bahar kibanmu ga ɗan ɗanmu. Bahar kibanmu ga ɗan ɗanmu. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lillahi, lillahi. Ya saka dukkan ƴan uwa, ya buɗo ƙofofin samu duka, kiyaye dukkan bala'i, kiyaye dukkan abu. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk zuciyar ta cikin Allah. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Sai dai Al-Harazimi kenan. Sai dai Al-Harazimi magana ce, abu. Himma ce, gaskiya, gaskatawa ce, bi ne. Sabida a wannan lokacin ma akwai wasiɗatul uzma, Shehu Damrawi, kusan shi ne khalifan a wannan lokacin. Kaza, amma himma, to kuma shi sai da waliyan Magarib suka yi kishi na Damrawi gaba ki ɗaya, zama ba ya yi shahada, radiyallahu ta'ala anhu. Damrawi. Sannan suka dawo Tilmisana tare da Shehu Tijjani, radiyallahu, suka zauna a nan Tilmisana. Shehu Tijjani ya zauna a Tilmisana wajen shekara 10. Ibn Mushiri yake faɗa dai, Allah ya girma barkake sirrinsa, yake cewa wannan babi ne na farkon lokacin bayyana wannan ɗariƙa mai tsarki a hannun Shehu Tijjani radiyallahu anhu, da yanda wurdanta suke, da adadinsu, da jeransu, da wazifarta, da falalarta, da falalar 'ya'yanta ba wanda suke cikinta, mabiyan shugabanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Yake cewa amma lokacin da wannan ɗariƙa ranarta ta hudo, ta haskake duniya duk gabaki ɗaya da haskenta, yau duk inda ka ji salati da salami, duk inda ka ji istighfari, duk inda ka ji salati, duk inda ka ji zikiri, za ka ga ita ce. Har lokacin da kuma failanta kuma ta zo, kuma komai ma shikenan ya buɗe. Bayan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya fita daga Tilmisana, Shehu Tijjani yana neman garin da zai, sabida yanzu da wannan Allah ya fahimtar da jama'a lalle Shehu ya dawo da sirri. Dama ya suna bin sa yana korar su. Ba yanzu kuma Muhammadu Kurdi ya yi mai izini, ya yi man ramana, ya ce ya ɗauka. To Shehu Tijjani ya ɗan soma saukowa. Gashi ya laƙana Ibn Mushiri, gashi ya laƙana Sayyidi Ali Harazimi radiya, kuma malam halitta. Ai fa shi kenan kuma sarakuna suka zo cewa, kaga mutumin nan dama mulki mulki yake nema. Ai shi kenan malam. Sai kuma aka bala'i kuma ya taso. Al'adar Allah, sunna Allah ne. Din na Allah sai ya sha wannan wahala. Sunna Allah. Ba wai dan yayi wani abu ba, ba wai dan yayi laifi ba, ba wai dan kaza kaza ba. Komai tsarkinsa sai an ƙaƙalo wani abu an manna masa. Mu yanzu a ce ɗan hakika ne, a ce ɗan wane ne, a manno kaza. Na daɗin ma shehunan nan ma ko tsarkin su ba su sha ba. Ba abin da ba a manna musu ba. A zo da su Kaduna nan, an zo da su ya fi sau nawa. Munkiri ta ɗauri ne da shi, in ji mushi. Duk Da kake ganin ka shiga ba za a iya kama ka da laifi ba, shi kam sai Allah ya yaye masa wala a ce ai ka kaɗe, ai nan za a kamo ka. Sai da gaske. In ɗan kasuwa ne a ce maha'inci ne, algus yake. In malami ne a ce malamin gwamnati ne. In ma ko duk inda ka shiga, in ma ya ce ɗan riya ne, in kaza ne, in sufi ne bawan Allah mai tarbiyya mai zikiri mai kace ɗan hakika ne. Duk inda ka shiga dai, duk inda ka shiga, shedan ya shiga aljanna ma ya koro Adamu. Bare ba a shiga aljanna a nan duniya ma ake, duk inda ka shiga an kai. Annabi ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini sai abu ko alamun damo. Me ake cewa damo sarkin ne? Hakuri ko? Ran da mumin ya shigo ne ya zama dan bala'i. Sai ai haƙuri. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce mu yi haƙuri. Kai je ka a same ka da abu. Ka a same ka da abu. Amma ƙarya kake ka ce wai in ba ka ji an ce ba a to kuma ka ce a'udhu billahi. Allah ya ce walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millati. Har abada yahud da nasara ba su yarda kai sai ka bi hanya. Allah mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Allah mai gaskiya ne. To dan da kaga yahud da nasara sun yarda da kai, nan ya aka yi? Aka tambaye kan ka san dai baka saka ce Allah ya karya ba. Lan ya faɗa shi ya saukar da larabci har abada. To ran da ga Yahuda da ta yadda sun yarda da kai, ranar nan ka san kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka su kaza kaza makiyan Hanafiya, makiyan abu kuma daga Allah kuma za su to ai to ba ga ƴan uwansa nan sun ce kaza su ma din makiyan da to ibtila'i na Allah. Ai dama an ce su bai suna cikin alheri inda sun yi baran-baran a tsakaninsu. Kowa kuma zai ta himma ya ta ƙoƙari ka yawan kansu ya haɗu kuma a shi kenan yanzu kai za ai na burge su wani ai na shi kenan kai kuma kai baran-baran da Allah. Amma wancan ya kawo ka ce ni na ba kowa na kama Allah. Sai Allah ya ce yawa mato dama haka nake so. Ko kuma hadari ya faru ma irin yadda ya faru a gausi. Wallan ma jafani fi ka kullu jahuli rafattu bi dauri kullu khalili. Da ɗan jafa'in ya jafa'in Shehu ya ce to ba ma mai jafa'in ba har kuma masoyan da ya sallama da ba ga sun dawo bala'i. To ga abin da ake tsoro kenan. Mutum ya je ya tsokano ma ka ce da masoyan ma da waye wallahi ba ruwanka da kowa. Allah ya gausi kenan. A dan rahama sa ba kaga sun yi asara, sun yi wa mutane asara. To mun gode. To haka kuma sannan in kai haƙuri, kai haƙuri ka zama na Allah ka sai kuma Allah ya dawo da kuma. Idza ma jafa jafin ya kuna kalila. In mai jafa in ya jafa in ya zama soyayya. Ya zama soyayya. Tun da tun ana gaskata shi, tun ana gaskata shi, an muta tun mutane ba sa gane gaskiya, har mutane, har wata ya faɗa ce wani ƙiyayya ka je ta yi yawa. Nan Allah ya ci. Shi ba ruwansa da kai. Har wata ya faɗa ce wallahi za ku. Kai dai ba kana waje ɗaya. Zai kaza ka ka zama ƙarshen rayuwa kuma duk bin sai su dawo. Don ka mutu da haƙuri ne. Don ka mutu. Shi rabbul izzatin tsiraye a wajen waɗansu Yahudawa ne ba su gaya sun ce marwaci ne, sun ce ƙwauro, wakalatul yahud yadullahi magalula gullat aydihim wali inu bima qabal yadahu mabsutatan karaja Allah yana ta kare wa kansa hannunsa. Kaza an ce yana da da, an ce yana da mata, an ce kaza kaza. Sai kai haƙuri. Insanil kamil irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma an hana gaya man maganganu duk da baki da kaga zai ka haƙuri. Me ma'ana? Sai ka inda ya kasan akan gaskiya kake, kana bin maganar shehunan abin da suka tsara ma, shikenan ka toshe kunnenka, ka rufe idan, rufe idanka sai tafiya.
Mai inkar ma da ya ara ka ce da Allah a ƙara maleji, a ƙara maleji. Ai mutumin banza ni na taso da mutumin ma ƙara gudu yake, ƙara gudu yake. Wannan duk daga Allah ne, ai haƙuri. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu neman inda za a zauna, Sahara kuma ta yi. To har kuma daga Allah Shehu Tijjani ya ji labarin Abasan Gunu, gari ne na wani wali, shi walin shi ne Abasan Gunu, to kuma ya kafa garin, kuma aka sa garin Abasan Gunu. To gari ne mai albarka, duk in mutum ya shiga ya addu'a a ciki Allah yana karɓa. Allah yana kan ne haka. Akwai garuruwan bayan Allah ko gidajen bayan Allah ko unguwoyin bayan Allah masu albarka, saboda ma'arifa da ta sauka da bin Allah da san manzon Allah da salati da salami da zawuyoyi duk suna ciki. Don aka zo aka yi addu'a karɓaɓɓiya ce, aka zo aka yi addu'a karɓaɓɓiya ce. Kan mutum ya ji haka kuma ya ta zuwa zawuyoyi yana addu'a, bai ajiye musu kuɗi, ya yi wa zawuyar sabon shimfiɗa da sabuwar kaza kaza. Amma dai masu albarka ne duk gaba ɗaya. To Shehu Tijjani ya ji wannan gari, sai Shehu Tijjani ya sauka a Basan Bunu. Shehu Tijjani daga Tilmisa ne ya a Basan Bunu, ya zama yana kai da kawowa tsakanin Abasan Bunu da Shallala da ba'arin garuruwa na Sahara. Wannan duk cikin Sahara ta Jazair ake, cikin Jazair ne ake yin wannan Algiers ɗin nan, wa'annan tsakaninta da su Tunis da sa. Yana neman inda zai zauna, radiyallahu ta'ala anhu, har ƙarni ya cika. To a nan dai a Basan Gunu nan Shehu Tijjani ya yi ibadodinsa masu yawa, ya yi halwoyinsa masu yawa, ya abu. To a nan fatahi ya zo masa, radiyallahu ta'ala anhu, a nan a Basan Gunu. Bayan ya dawo daga Tuwati, ya je ya haɗu da mazajen waliyan can, ya ji labarin mazajen Tuwati, ya je ya haɗu da su. Kuma bayan ya dawo daga Taza, akwai almajirinsa kuma a Taza, wasila babba, shine baban Abdullahi, sai di Muhammad bin al-Arabi Damrawi. Kaji wani shehi na na ɗariƙa ma, Ibn al-Arabi Damrawi a Tazi, mutumin Taza, Allah ya tsarkake sirrinsa. Shehu Tijjani yakan aika shi wajen manzo Allah ya gaya annabi kaza, shi ya ba shi da hijabi tsakaninsa da annabi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa albarkar shehinka Ahmad Tijjani kake gani na duk kaza. To bayan ya dawo daga wajen Damrawi radiyallahu ta'ala an, domin shi yana daga cikin manyan sahabba, shi ne kusan matsayin Shehu Ali Harazim a wannan lokacin. Amma kuma ya waliyan garin suka yi kishi saboda har abin da Allah ya bashi da kaza kaza, wani ya harbe shi, harbe shi aka, radiyallahu anhu. Shehi ne babba kaza, radiyallahu ta'ala anhu. Yayin da Shehu Tijjani ya dawo a Basan da Shallala, Ibn al-Mushace, ni kuma na da daga garin iyayena ne ma, ni kuma nan muka haɗa shi. To gaba ɗaya aka rankaya, ga shi ga sai dai Ali Harazimin, ga ba'alin yan uwa da kaza, da aka rankaya aka zo aka zauna a nan a Basan Guru. Yace Shehu Tijjani ya farin ciki da ni ƙwarai da gaske da ya gani ki, saboda wannan lokacin bai hau kan mukaminsa dai yanda yana sakar fuska, yana son jama'an masu zo a tafi gaba ɗaya kaza kaza. Yace amma yau a hadara yake kuma bai san kowa ba sai hadara kawai, yau sai dai rahama Allah duk gaba gida. To ya ce bayan yan kwana dan lokaci mai tsawo a nan dai a Basan Bunu, kuma ya bani labarin cewa yanzu duk ɗariƙoƙin da suke hannunsa yake aiki da su, har ita Kalwatiya ɗin yanzu duk ya ajiye su. Na ce masa me ya dalili? Ice gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a gare shi, gashi ya bashi tasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, kai a matsayinka wani abu ba zai zo ma ta hanyar wani wali ba sai ta hanya ta. Dan in wani abu ya zo ma ta hanyarsa shine a sama da kai, kai ko kai ne katimul auliya radiyallahu ta'ala anhu, sai ta hanya ta. Da haka aje wa'annan Ɗariƙoƙi dukkan famfo ne wanda muke shan failar wannan wali ta wannan zikiran. Wannan zikiran shine failar, shine kaza. Saboda Shehu Tijjani radiyallahu duk abin da aka faɗa masa, duk abin da aka nema wajensa, koyewa almajiran, sai ce ai na sa muku a cikin wuridin, ai na sa muku a cikin wuridin. Mun gode Allah, gashi nan ma har aka gani ma aka sha failan, gashi nan sarari duk gaba gida. To tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa haka, Shehu Tijjani ya bar duk wannan zikiran duk gaba gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shirya masa nasa. Manzo Allah ya hore shi da abin da zai dinga yi nasa shi kadai, sannan da kuma wannan wuridai da shi da mu gaba ɗaya mu dinga yi: wuridin safe, wuridin yamma, wazifa, zikirin juma'a, wazifa, zikirin juma'a. Shehu Tijjani ya ce, manzo Allah ya ce masa, ka riƙi wannan, za ka hau muƙaminka, ba sai ka yi wahalhalu ba, sai ka yi ko wahalar ce, ba wai dan dai muƙamin ba, za ka yi ne yanzu dan godiya dan Allah, za ka yi ne dan godiya dan Allah, ba tare da kunci ba, ba tare da abu, ba tare da wani ƙoƙari wanda ya fi ƙarfin har ya zo kuma ƙwaƙwalwa ta juye ko wani abu ya zama. Amma jeran wuridan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jera masa wuridan da shi zai dinga yi, wannan nasa ne shi kadai, banda mu. Sannan da wanda zai kama kuma mu wannan na lazimi wanda za mu dinga yi har da shi duk gaba gida, wanda kuma wurdan da zai ba wa halitta duk gaba gida. To kuma tun daga nan Shehu Tijjani ya soma ba da dariƙa. Tun daga nan Shehu Tijjani ya soma ba da dariƙa. Shekara 1196, da 96, yana ɗan shekara 46 a wannan lokaci, radiyallahu ta'ala. Amma saboda jagwab ɗin duniya da wahala da haske da zikiri, an ce za ka ce ɗan shekara 70 ne ma ko a wannan lokaci, bare kuma da ya shekara 80, za ka ce ɗan shekara 70 ne ma ko ɗan wani abu a wannan lokaci. To kuma duk haka ne, ikon Allah, duk yanzu ka ga wa'yan siyayyan namu ma duk sai ka ce kan duk wanda dukkan mu ma, in dai ka so ma buga lamarin Allah din na duk ka wani kwararra ne duk. Sai mana. Sai bara da in samu analu min shaba sagiru dan kare, in yaro ya ce zai samu wannan ya yi furfura yanzu yanzu. Shaba sagiru. Yanzu yanzu haka ne. Yanzu kaga wani wanda gashi nan, a ce ai shi ne wansa. Mai tafiya da kuɗin bi. Wannan kanin na ki haifo ne yanzu. Wannan yaro ne. Yaro. Ya gani. Allahu akbar. To Shehu Tijjani kuma ya sauko ga halitta, aka dinga ba da ɗariƙa. Kaga yanzu yana ɗan shekara 46, shi kuma ya shekara 80 a duniya, ya yi shekara 24 yana ba da ɗariƙa. Ɗariƙa ta rasu shekara 24 na rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Manzala sai ya ce ku riƙa kai da su duk wannan, duk za ku zamanto cikin duk ramana da kuma har ku zauna tare da ni makota na aljanna illiyina. Amma jeran wurdan namu wannan na wajibi na farilla wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya jera wa Shehu Tijjani da hannunsa mai albarka, ita ce wadda kowa da kowa dan ɗariƙa ya san shi. Istighfari, wurdin safe, wurdin yamma, wazifa, zikirin juma'a, wannan su ne wajibi. Wannan su ne wajibi. Sai dai kuma abin da iya ƙarfinka ka yi ba, iktiyarai ga sunan suna ɗaya. Haka shi ma yanzu Shehu Tijjanin bayan wannan na wajibin ga wani iktiyari na an bashi nasa ne wanda zai dinga yi har ya hau muƙaminsa ya koma duk gaba gida. Duk gaba gida.
Shi wuridin safan da na yamman niyya ce kawai, lokaci ne yake, amma iri ɗaya ne, niyya ce kawai da lokaci yake bambanta su. Shine istighfari 100, salatul fati 100 ga wanda ya haddace ta, sai la ilaha illallah 100. Wannan shine wuridin safe. Safen nan tun daga fitowa alfijir, tun daga sallah asuba haƙi zuwa walaha babba ƙarfe 1, haƙi zuwa walaha babba ƙarfe 1, tun daga asuba har zuwa kamar ƙarfe 1, to lokacinsa ne iktiyari. Amma dai ba a cika son mutum in dai ba wani aiki ba ko wani dalili ya dinga barinsa haka. Kyau dai da ka yi sallah asuba ka yi wuridinka take a nan. Na la'asar kuma, shi kuma tun daga la'asar har zuwa dare sallar isha, duk lokacinsa ne. Amma an fi so shi ma da ka yi la'asar ɗin nan, ɗaya ba wani abu ba, ka yi wuridinka. In kuwa akwai wani dalili, akwai abin da ya shagaltar da kai, rana duk gaba ɗaya na sallah asuba ne, lokacin wuridin sallah asuba ne. Dare duk gaba ɗaya har wata asuban na yamma ne. Sai dai kuma fiƙihun ɗariƙa, idan la'asar ta shigo, kaga wuridin yamma ya shigo, to shi yanzu in za ka yi na asuba na yanzu kuma ya zama ramuwa. Amma dai ma'ana kullu a da'u, amma ya zama ramuwa a fiƙihu kuma. Shi kuma na asuba na yamma tun daga la'asar in ka bari wata alfijir ɗin ta kuma keto, yanzu ya zama ramuwa, ya zama ramuwa. Abin mai sauƙi ne duk da baki. Kuma wannan kuma ba a cikin karatu yake ba, kuma amma a fikihun ɗariƙa kuma ka iya yi ko kana cikin mota ko kana tafe zuwa makaranta ko tafiya wajen aiki. Wazifa ce ba za ka yi ba saboda jauhara. Ita ma wa'yansu shehunan suka ce za ka yi, amma idan ka zo jauhara ta bakwai to ka yi faki, ka sauka ka yi ka gama, sannan ka yi. Suka ce galibin, to, ikon Allah mun ga Murtaniya ko saboda tafiyarsu mai yawa ce kuma cikin sahara ba kazanta ba da su wazifa suke a cikin mota. Kuma na ji sai da Aisha tana cewa ai kuma galibin haɗare-haɗaren su ba dalilin sa kenan. Galibi. A kan raƙumi, amma in dai aka zo jauhara bakwai ɗin nan a sauka girmama hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Sai mata kuma saboda aikin gida ko yara ko kuma shi ma mutum yana da wani aiki ko mai karanta ko ba sai ya yi salatin fati, ya iya ɗaukan wani salati mara tsaho sai, amma sharaɗi wa ala alihi tana ciki, saboda magana ne babba. Ya ce babba. Ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi yayi, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Amma ba mu da wani goran salati da ake cewa ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, shi ma salati ne fa, kamar sun bi Qur'ani ne, sallu alaihi wa sallimu, amma dai Shehu yana tare da hadisi. Ba goran salati a ɗariƙa mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Ko Allahumma salli ala annabi lumi wa ala alihi. Shi Ibn al-Mushrika wanda ya faɗa radiyallahu. Ko ka ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Ko kuma ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Ice ko wanda bai kai wannan tsaho ba, ko wanda ya fi wannan tsaho, iya ƙarfinka. Duk mata da ma'aikata da kaza, ba dole ne sai sun jawo salatul fati ba, saboda za a ga wa'yansu yan wadin suna cewa salatul fati suke, amma da za su lura ɗaya kwakwara ba su samu ba. Kudin ne ta a shehu mu, Shehu Malam Murtala radiyallahu ta'ala anhu, an ce yana zaune ya ga wani dan uwa an gama sallah, an zo za su dan uwan yayi balas din wuridi, ya yi shirin wuridi kaza kaza. Ya ji dai kawai astaghfirullah. Nan nan kuma ya ga dan uwa ya daga hannu zai ya ce kai me kake so ka ce ka yi? Ce wuridi mana. Wanda ya ce na yamma. Ya ce yanzu ka yi istighfari 100, ka yi salatin annabi 100, ka ce din na yi. Ya ce to ba laifi, kuma yin su ina ji. Yanzu dai ko minti 5 ba kai ba, kai minti 3 a fara, amma yanzu kuma yin su ina ji.
Ya dinga, ya dinga, yadda ya je minti 20. Ake ta kaga ɗazu ba yi ke ba shi. To da yawa wani yake kudindine abubuwa ya ci ya yi abu, amma in ya duba so ake yi ka yi shi daki daki. To da haka kaka je ka ebo masu yawa, gara ka yi ɗan kaɗan ɗin, bare in ka ji bacci ya dame ka. In ka ji bacci ya dame ka yi salatan cap cap ka yi kaza. Amma kuma in kana so ka shiga fagen mazaje, to shi ke ɗan tashi ka dinga ɗan tattaka haka salatu ka dinga yin ta kana ji. Dan haka wazifa take da falalar da wurdan ma ba su da shi. Saboda ita wazifa gaskiya da gaskiya ce, ba mu ruwa. Ita ma dai ana. Ita wazifa gaskiya da gaskiya ce malam. Ita ma din wayan suna da awani. Awani. Wallahi. Sai ga kai in ka ce za ka faɗi karatun daki zai ga kaza kaza. To a dinga kula dai. Ba laifin mutum ya ɗauko. Kan mutum ya dinga da, kar ka dinga dogara da haddar kanka. Yaudara ce. Kan mutum ya dogara da haddar kansa. Dan lokaci kaɗan, dan lokaci kaɗan ka dinga tilawa. Ai haka da haka aka ce karatun Qur'ani a takarda ya fi a daka, duk da kuma tilawa falala ce da ita. Da kanka je kana ta ɓata wani waje baka sani ba. Kuma ka dinga karanta wa mutane wanda ka yarda da shi, ka ce wani ni ko bari in tilawar abu kaza da nake karanta ka ji ko yana in ikon Allah ya ji ashe akwai wani waje. Bari jauhara ɗin nan mai sauƙi ce, mai wuya ce. Da za ka bi da daki daki sai haga ga wanuri wa nuri, kaga tun daga nan ma wannu a billahi alif da lami babu, wa nuri kallami wa nuri wa nuri ba alif da lami. Akwai kai wan mai wanda ya da aka wanda ya fi zaka kale za ka ya fi lalatawa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu alaihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalam. Haka wassalam. Wasalamun alal mursal ba alif da lami. To duk in mutum bai lura da waɗannan abubuwa ba, sai ga kure yake yi da kaza kaza. To sai ya ɗau. Allah ya saka Shehu da alkhairi, Shehu Malam Isa Umar. Wallahi sai da ina takama na haddace salatul fatiha lokacin da ka karɓar ga ce karanta ta muji. Ce kai ba da duka fiye. Yadda ya rubuta min salatul fati daki daki. Na bi ta yadda ce da ya ka rubuto ta kuma. Ina ne satinta. Kaza ka. Haka jauhara. Haka jauhara. To a dinga kula da iya ƙarfi dai, ba kuma, amma dai dan adam dai kyau da abin da kake kai ka kula shi. Ba kuma waya ya zama ba a taharruki, ba a yi da kaza ka irin kuma ofis a kuma yanzu sai wazifa sai a yi wajen awa ɗaya kaza, a ba kuma haka ba. Ga shi nan dai in ka je pass ɗin za ka ga ga inda suke, in ka zo na kaula za ka ga ga inda suke, a dinga kula. To sai wazifa kuma, ita kuma wazifa astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30, salatul fati 50 wajibi ce, ko in sai ka duba ma la ilaha illallah 100, jawharatul kamali 12, wanda bai haddace ba sai salatul fati 20. Amma ba komai, ko da takarda ne mutum ya dinga duba yayi. Zikirin ranar juma'a kuma daga bayan la'asar har zuwa faɗuwar rana, awa ɗaya shaura. A fikihun ɗariƙa kuma ƙila wannan farkon sauka ne, a fikihun ɗariƙa daga awa ɗaya zuwa rana ta faɗi. Kuma ga yanzu muna cinye lokacin zikiri, bare mu wanda muke ɗauko wazifa magariba muke kata tare da zikiri, sai ga ba za a zo a fara ma wazifa ba ma sai magariba ta kusa. Da gudu da gudu ma za a ƙara wazifa, bai fi a yi zikirin ƙwaya uku ba shikenan. Lallai dai a dinga ba zikiri alal aƙalla dai a bashi rabin awa, saboda awa ɗaya ne da shi, kuma shi ba ƙirga ake ba, ba wani wanda ya ce ya dinga ƙirga, ba ƙirga awa ɗaya. Amma wanda kuma yake can wata larura ya zo, ko guda ɗaya ka samu da jama'a ka same shi.
Ko guda ɗaya ka samu da yawa, kuma ka yi zikiran kasira na ranar Juma'a. Amma dai an fi so sai a dinga kaddarawa yanzu wazifa za ta ɗau rabin awa, bayan an ɗan yi addu'a da ake da kaza, kuma zikiri zai ɗau rabin awa. Kaga dai ya zamanto idan ƙarfe 6 ake yin magariba, ya zama ƙarfe 5 ma shaura kwata kun zauna. Idan ƙarfe 7 ake yi, ya zama ƙarfe 6 shaura kwata kun zauna. Ɗan lokacin da za ku yi addu'o'inku da kaza kaza da kaza, saboda zikirin awa ɗaya ce tasa. Ba za ka wani mai da shi kwata, wa'yansu bai yin minti 5 ma, nan da nan an yi kaza kaza. Dole sai zuciyar nan sai da zikiri, sai da zikiri, kuma a cikin jama'a, kuma da haɗa baki, kuma da tafiya mai kyau, duk da sharuɗanta suna nan cikin abu. To wannan kenan na zikirin Juma'a. Ku jama'a, ai lokaci ya shi. To wannan ita ce jeran ɗariƙa da Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi. Alhamdulillah.